Alƙalin kotun, mai shari'a Lewis Ambrose Alagwa, ya amince da buƙatar belin ne bayan da aka tafka muhawara tsakanin lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Simon Long da kuma ɓangaren lauyoyin da suke wakiltar Mahadi Shehu. Lauyan gwamnatin Simon Long ya bayyana ƙorafin da suke da shi kuma ya sanya suka gabatar da Mahadi Shehu a gaban kotun, inda ya ce sun shigar da Mahadi Shehu ne a gaban kotu bisa zarginsa da aikata ɗaya daga cikin manyan laifuffuka tare da ɓata suna da ƙazafi ga gwamnan jihar Katsina da kuma 'yan majalisar zartarwarsa ta hanyar rubuce-rubucen da yake yi da kuma wallafawa a kafar sadarwa, musamman a shafin sada zumunci na Facebook. Game da batun belin kuwa, ya ce kotun tana da damar yin haka, amma idan suka ga abun bai musu daidai ba za su iya ɗaukaka ƙara. Kuma beli ba wata matsala ba ce game da shari'ar. A nasu ɓangaren, ɗaya daga cikin lauyoyin Mahadi Shehu, Joe Peter Israel, ya bayyana buƙatar da suka je da ita a gaban kotun, tare da bayyana yadda kotun ta karɓi buƙatar tasu da kuma irin sharɗin da kotun ta gindaya kafin tabbatar da ba da belin na Mahadi Shehu da naira miliyan 10, kuma wanda zai tsaya masan ya kasance mazaunin ƙwaryar birnin Kano, sannan yana da mahalli a ƙwaryar birnin na Kano.
Transfer da aka yi wannan case daga Katsina zuwa nan Kano, ba su yadda da wannan ba, because ba ba su dama, cikakken daman da za su yi su kare kansu ba, cewa ba su yadda da wannan transfer ba. Amma alkalin shi da kanshi ya ce wai wannan transfer ba shi ba ne, ba hurumin shi ba ne, hurumin shugabansu ne daga can Abuja aka tura shi cewa an transfer mishi wannan fa. Kuma ita alkaliyan na Katsina, ita da kanta ta bar da umarnin cewa daga wannan shari'a daga Katsina zuwa nan.
Wannan ne dai karo na farko da aka fara sauraron shari'ar da ake yi wa Mahadi Shehu tun bayan dawo da ita nan Kano daga jihar Katsina, bayan da lauyoyin Mahadi Shehun suka buƙaci a dawo da sauraron ƙarar daga jihar Katsina zuwa jihar Kano. Rahoton kenan, Usman Shehu Balaci ɗayan.